Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan shehunai da malamai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To, insha Allahu yau mun zo muku da wata mashahuriyar baƙar mallaka. Insha Allahu muna ganin za mu juya akalarmu zuwa mallaka akan abin da ya shafi mallakar miji, mallakar budurwa, mallakar kasuwa, a abokin kasuwa, mallakar abokin hulɗa, mallakar ubangida, ko mallakar saurayi, ko mallakar wani yaro da aka haifa ya dukiya kuma ya juya ma iyaye baya. To insha Allahu da sauran mallakan abokan hulɗa da suka shafi kasuwa da hanyoyin da suka shafi mallakar jari. To insha Allahu muna ganin za mu juya harkoki kuma zuwa can insha Allahu. Wato ita mallaka, wannan mallaka da muka zo muku da ita baƙar mallaka ce, baƙar mallakar mace ce, baƙar mallaka ce ta miji, baƙar mallakar ubangida ne, baƙar mallakar aboki hulɗa ko aboki na mu'amala wanda ya samu wani wannan. Baƙar mallaka ce ta mallakar oga ko mallakar saurayin da ya zo da niyyar yaudara ya gudu ya barki. Da farko insha Allahu za a samu yambari, jan yambari, ko a samu jan bairo. In aka same su dai kowanne aka samu daga ciki insha Allahu ya wadatar. To abin da ake yi idan za a yi wannan aiki shine za a samu turare na 'yar Misira ko 'yar sarki. Domin turare ne na sarauta da sarauniya da juya budurwa ko juya abokin kasuwa ko juya abokin hulɗa ko juya abokin mu'amala yadda kake so, yadda Allah zai hore maka shi, ya mallaka maka shi, ka juya shi yadda kake so. Duk abin da ka faɗa shi zai yi, duk abin da ka hana shi kuma zai hannu da wannan abun. To insha Allah idan ka samu wannan, za ka samu holama fara. Za ka rubuta wannan sirri ƙafa ɗaya, ka yi laya da ita insha Allah. Sai ka samu wannan turare, bayan ka gama naɗe layar ka shafa masa. To insha Allahu za ka naɗe ta da jan zare da baƙin zare da fari ko da jan zare insha Allahu. Sai ka nemi allura guda bakwai. Sai ka nemi allura guda bakwai, amma ita layar bayan an naɗe za a yi mata sallar gawa. Za ka ce Allah, yadda na kwantar da layan nan, na kwantar da wane, Allah na kwantar da zuciyar wane ko na kwantar da zuciyar wance, Allah ka sa ta zama gawa a gare ni. Duk inda na juya ta za ta juya, duk inda na ɗauke ta na kai ta za ta kai. Duk abin da na faɗa ba zai iya furta uffan a kai ba sai ya aiwatar da wannan abun, ko yana so ko baya so. Da abin da na tambaye shi Allah ya sa ya yi. A saurayi ne ya ƙi turowa gidanku, ko a budurwa ce ta ƙi ba da dama ka tura gidansu. To insha Allah wannan sirrin ake amfani da su. In aka samu wannan alluran guda bakwai, amma ana saka sunan mutum. Ga guri nan za a ga an sa fulani Ibnu fulanata. Sai a saka allurar guda ɗaya a kusurwar gabas, ɗaya yamma, ɗaya kuma ta arewa, ɗaya kuma ta kudu, saura guda biyun kenan. Sai ka saka layar a saman, sai ka saka a saman layar, ɗaya kuma a ta ƙasan layar. Haka ake yin wannan aikin. To za ka ƙara shafa masa turaren. A haka ake yin wannan aikin. To sai ka nemi gidan tururuwa guda ɗaya babba. Bayan ka yi wannan sallar gawa ka gama, sai ka binne wannan layar a gidan. In ka binne wannan layar a gidan insha Allah sai ka dawo gida, sai ka nemi aure na tattabaru. Idan farare ne ko fari ne mutumin da ake so a yi, sai a nemi fari da baƙi. Idan ja ne ake ganin sai a nemi ja da baƙi. Idan baƙi ne sai a nemi ja da baƙi da ja. To insha Allahu sai ka yanka su, sai ka yi sadaka da su akan niyyar abin da kake so. Lokacin da za ka yanka macen sai ka ce Allah na yanka dukkanin wanci, in ita ta kawo maka mallakar, sai ka ce Allah, sai ka fara da namijin ka ce Allah yadda na yanka wannan jini, Allah ka sa soyayyar wance ta tafi a cikin zuciyar wane kamar yadda jini yake tafiya akan zuciyar kowa.
To in ka ɗauko macen za ka zo ka yanka, sai ka ce Allah, yadda na haɗa wannan jini, Allah ka haɗa soyayya da ƙauna da soyayya tsakanin wance da wane ko kuma tsakanin wance da wane. To sai a gasa wannan tattabaru, sai a bayar sadaka, ko a zauna a yi lazumin na li'ilafi ko ba a zauna an yi lazumin na li'ilafi ba. Duk hatsabibancin mace ko hatsabibancin namiji ko hatsabibancin oga ko hatsabibancin yaro ko hatsabibancin mai gida ko mai gida wadda kuɗinsa ya ƙi ciyuwa ko saurayi da ya zo da yaudara ko wani bazawari da ake so a aura ko wani ubangida ko wani shugaba a ofis da ake so a mallaka, insha Allah kowane ne komai shirinsa, insha Allah za a juya shi a hannu kamar zobe. Wannan sirri sirri ne mujarrabi insha Allah, sirri ne abin jarabawa, kuma insha Allah gashi nan mun zo muku da shi, ku gwada ku gani. A don neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Wannan sirri don Allah wanda ya san ba auren mace zai ba ko ba wani wahala da ya ma uban gidan shi ko mata da ta san ba ita kaɗai take tare da mijinta ba, da Allah kada aiwatar da wannan sirri, domin baƙar mallaka ce ta miji, baƙar mallaka ce ta abokin hulɗa, baƙar mallaka ce ta abokin mu'amala. Eh, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya tabbatar mana da alheri.